Eh to, ai na faɗa nan ɗazu, na ce maka idan aka kawo kuduri cewa majalisa su duba su kuma yi aikinsu a kai, sannan su yi doka. Na gaya maka akwai salon kasan da ake tafiya a jaye maganganu da mutane da yan majalisar nan a ɓoye akan cewa ga abin da muke so da Allah kaza kaza kaza.
Haka ne.
To a wannan lokacin ka gane, ka fahimta? To abubuwa da yawa suna iya faruwa.
Haka ne.
Gaskiya al'amari kenan. To saboda haka in
Kamar mai ka ba misalin abu ɗaya da zai iya Ɗaya daga cikin
abubuwa da yawa suna faruwa. Idan suka faru, ka gan a washe gari sai ka gan abubuwa sun canza, ba kamar da kai kana tsammani za su duba abun ba. Domin ka san mai magana nan da su kowa yanzu saboda yanayin kasan da muka shiga, kowa na neman abin da zai tallafa kanshi ne.
Ba ƙasar ne a zuciyarsa ba kenan kake cewa koko?
A to, kasan da ya kamata ya zama zuciyarsu, ko yadda aka yi ya kamata ya zama kasan na farko. Duk abin da za ka yi, ka yi tunanin kasanka farko a zuciyanka, sannan wani wanda zai biye biyo baya. To amma yanzu saboda yanayin nan kuma, bari in gaya maka gaskiya, kasan mu nan idan ba mu canja solo ba yadda muke tafiya nan na cewa kowa ya san kanshi ne, ba maganan kasa yake ba. Ina nufin kamar commitment, kamar yadda wasu ƙasashen waje idan muka tafiya muna gani abubuwan da suke faruwa a waje.
Kasan duniya.
Ka gane? Mun ga abubuwan da suke faruwa a waje.
Haka.
Commitment na mutane, ka gane, ma kasansu, kasashensu.
Haka ne.
Ka gane? Shi yake sa dole ne su yi abin da ya kamata. To amma mu a nan Najeriya sai muka gan cewa idan ko mutum ya ki ko ya so, commitment da mu yan Najeriya muke ba kasan nan bai saba. To kuma rashin hakan ɗan